Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka Mu Farka, muna muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shirin namu na wannan mako a cikin wannan tasha ta mai albarka. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan muna ma al'ummar Musulmi baki ɗaya na wannan kafa ta mai albarka barka da sallah, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu cikin wannan wata da ya gabata, albarkacin annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, a yau dai muna 3 ga watan Shawwal kamar yadda muka sani, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Maris shekara ta 2026. To kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, muna kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Abubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci daga hannun Turawan mulkin mallaka. Wannan ta sa har kullum ba dare ba rana yake ci gaba da gwagwarmaya domin ƙasarsa da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. To masu sauraro, filin Afirka Mu Farka dai kamar yadda muka sani fili ne dai na fashin bakin siyasa, kama da ƙasashen AES da ma ƙasashen Afirka, kai har ma da ƙasashen ƙetare, duk dai a ƙoƙarin Alhaji Abubakar na ganin shugabanni da kuma 'yan ƙasa mun farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin mallaka. To a yau dai batutuwa ne da dama wanda ya tattauna su bayan gajeren hutu da Alhaji Abubakar ya tafi sakamakon azumin Ramadana. To a yau dai ya fara da batutuwa kamar haka, inda ya ɗauko batu akan sakin hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da makircin da ƙasashen Turawa suke shirya wa Jamhuriyar Nijar bayan taron majalisar ƙasashen Turawa da suka yi akan umarnin a saki Muhammad Bazoum. Alhaji Abubakar ya yi ƙarin haske tare da fashin baƙi akan wannan dambarwa. Haka zalika ya gangara Gabas ta Tsakiya, shirye-shiryen yaƙin duniya na uku ake shirin shiga, yayin da ƙasar Isra'ilawa da ƙasar Amurka tare da Iran ke ci gaba da gwabzawa. Shin ina aka kwana? Masu sauraro, za ku saurari fashin baƙin siyasar Nijar da ta duniya daga bakin Alhaji Abubakar Musa Garba da ƙasar Amurka a daidai wannan gaba cikin wannan fili na mai albarka na filin Afirka Mu Farka. Sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin saurara cikakken shirin. Muna kira gare ku, idan wannan shine farkon shigowa ku wannan kafa ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana sharing da comment domin amfanuwar al'umma. Da wannan dai zan ce ai sauraro lafiya. Alhaji Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، ‘Yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalul Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da In mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu ka fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, mun ɗauko hutu a game da wannan hili na Afirka Mu Farka, wanda tun da watan Ramadan ya shiga muka ɗauko hutu, muka ce sai bayan sallah za a dawo a game da shiri na Afirka Mu Farka. To mun dawo aiki, wanda muke aiki ne na jihadi na wayar da kan 'yan uwanmu na Afirka a game da yadda duniya take tahiya. To kafin in ce komai ko a fara fashin baki, ina ma duka al'ummar musulmi na faɗin duniya, duk musulmin duniya, muna musu barka da sallah. Barka da sallah ta Idil Fitr. Allah ya karɓi ibadun da muka gabatar, Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya sa mun dace da wannan azumi da muka yi na Ramadan da ya shuɗa. Allah ya maimaita mu na baɗi, Allah ya sa muna cikin masu rai. Allah ya karɓi addu'o'in da muka yi, ya kawo mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu na Afirka, sakamakon yadda duniya ta rikice. Duniya tana shirye-shiryen tsunduma yaƙin duniya na uku, wanda ba yau ba na yi ta fashin baki a game da shirye-shiryen yaƙin duniya na uku. To yaƙin na duniya na ukun kamar tuni ma an shiga cikin shi yanzu. Wannan hari da Isra'ila da Amerika suka kai ma Iran, wanda daman na ce muku wannan shine zai ignite ko shine wanda zai ƙara tsokano abin da zai kai zuwa ga yaƙin duniya na uku, to hanya ce aka ɗauka yanzu. Allah kiyaye. To don haka, idukum mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum. Allah ya karɓa mu wannan ibada da muka yi a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya sa mun dace, Allah ya karɓi ibadan mu, Allah ya sa mu a bisa kan mizan kinmu na alhasanat. Kuma ina amfani da wannan dama na neman gafara ga duka 'yan uwa musulmi wanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan shafuffuka da na zana. In mun samu kurakurai, to a yahe mu. In mun ɓata ma wani rai, muna neman ya gafarta mu. Dukan mu 'yan adam ne masu rauni, amma ta ga ɓangaren mu babu komai, mun gafarta ma kowa. Duk wanda ya mu ba daidai ba, mun gafarta mishi. Allah ya gafarta mu baki gaba ɗaya. To ina muku gaisuwa kenan ta addinin Musulunci duka a faɗin duniya masu bibiyar mu a bisa kan waɗannan kafafe da na zana. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, da fatan kayi sallah lahiya, da kai da Malam Habibi Isaka, dukanku da fatan kun yi sallah lahiya. Najeriya da Amerika duka tare tare muka yi sallah, ran Juma'a muka yi. 'Yan Nijar sun yi sallah gashi da suna Alhamis. To duka Allah ya karɓa mu, kowa dai abin da yi na ibada, insha Allahu Allah ya karɓa mu, shine muke fata. To kenan ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin fashin baƙi gadan-gadan yanda al'amura suna ta tafiya ga sunan a duniya. Duniya tana cikin hargitsi. Akwai al'amura da dama da suka yi ta faruwa cikin wannan wata na Ramadan, wanda sakamakon hutu da na ɗauko ba a yi tsokaci ba a game da su. To amma sai dai a kafa ta Ahalin Riyadu Salihin, lokaci zuwa lokaci ina hutowa muna tsokaci a game da irin waɗannan ababe da suke bullowa 'yan mintuttuka hakan ga. To insha Allah yanzu tunda an dawo hili na fashin baki, to za a diba ababen da suke da mahimmanci sai a taɓo su. To yanzu kafin mu shiga abin da yake faruwa a duniya, siyasar duniya, kamar yadda kuka sani, yaƙin Isra'ila da Amurka wanda suke ma ƙasar Musulunci ta Iran, za mu yi shi a ɓangare na biyu. Ɓangare na farko, maudu'in yau guda biyu ne za a ɗauko a game da fashin baƙin. Za a yi fashin baƙi na farko a game da wannan turka-turka tsakanin ƙasar mu ta Nijar da wannan ƙasar Faranshi, bisa kan wani sanarwa da tarayyar ƙungiyar Turai ta yi, ita ce European Union ko a ce Union Européenne, wanda sun yi wani taron 'yan majalisar su na Union Européenne, sun je sun zamna majalisar Turawa cewa lalle a saki tsohon shugaban ƙasa, hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, saboda shi ne suka ce abokinsu, shi Bazoum su yake ma aiki. Wato su babu ruwansu da jamhuriyar Nijar, abin da ya sha musu kai, abokinsu mai musu aiki shine tsohon hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum. Abin da muke gaya ma mutane tun can baya cewa Bazoum da 'yan demokradiyya yawancinsu duka ba ƙasashensu suke ma aiki ba, suna ma ƙasashen Turawa aiki ne. Shi yasa aka ƙirƙiro dimokuraɗiyya don a zo a ci gaba da mamaye ƙasashen Afirka. To amma yanzu gashi asirin 'yan demokrasiya iya ta fallasuwa, demokrasiya irin tsari na Turai iya fallasuwa. To wannan sanarwa da suka yi, bayan sun bi duk waɗansu hanyoyi da suka gani za su iya kawo hargitsi a Nijar, haƙonsu bai cimma ruwa ba. To yanzu shine wani mataki na ƙarshe da suke so su zo su yi, su gani ko da ƙarfi sun huddo Bazoum, an maida shi wai iko na Nijar. Kuma kamar yadda ka sani, tun da aka yi juyin mulki yau kusan shekara 3 a Nijar, na ce in kuka ga Bazoum ya dawo iko na Nijar, to wanda ya mutu ma ya tahi lahira zai dawo. Don haka zancen Bazoum an ƙare da shi. Babu zancen wai Bazoum, ba wani mahaluki a ban ƙasa a yanzu da ya isa ya maido Bazoum ya zama shugaban ƙasar Nijar. To amma daman su ai babu ruwansu da Bazoum. Shi Bazoum kin ya sani bai sani ba, wani irin abu ne yake cizon shi yake ba su haɗin kai, tunda in bai ba su haɗin kai ba, babu yanda za a yi daga kowane hali ita tarayyar Turai ta je ta zamana ta yi wannan saƙon. Tunda magoya bayan Bazoum yawanci wanda suka yi hijira, saura sun tai sun nemi mafaka a Najeriya, Abuja, saura suna Cote d'Ivoire, saura suna Faranshi. To su ne duka suke zuwa suke ƙirƙira waɗannan abubuwa, suna kai ma waɗannan majalisu na Turawa ko na Faranshi domin a huddo Bazoum. Suna aiki tare. Su a ganin su da wautarsu da sakarcinsu, gani suke wai wani abu ne wanda zai taimaka Bazoum ya zo ya iko su ci gaba da fantamawa. Wannan kuma in kana neman jahilai daƙiƙai a duniya, ka zo bayan masu goyon Bazoum ya dawo mulki. In ka zo, in kana neman daƙiƙi wanda bai da wayo, wawa, sakare, jahili, in ka zo gare su ka ƙare, ka ƙare. Duk wata irin kalma ta wauta, ta hauka, in ka zo bisa kan irin wannan mutane, to daga su sai ƙarshe. Bazoum ba zai taɓa ba dawowa iko Nijar, wannan ku rubuta ku aji. Kuma majalisar Turawa ko Horanshi ba ta taɓa son Bazoum, ba ta son Bazoum. Sun yi amfani da Bazoum ne don su ci gaba da mamaye ƙasar Nijar, kuma haƙonsu bai cimma ruwa ba. Sun so su ga Bazoum ya yi iko har lokacin da ya kai Nijar an ƙwace ta daga hannun 'yan Nijar, an maida ta ga hannun Turawa kacokan. Sai Allah ya kawo Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ranar 26 na Julai ko na Juillet. A lokacin nan da aka zo, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani a jagorancin shi na CNSP suka zo suka taka ma shi Bazoum ruwan miya, suka tseda mishi ruwan miya. Ana waye gari daram aka ce ta ƙare, shikenan aka mai da Bazoum share guda aka ajiye shi. Kuma Bazoum, 'yan CNSP sun hi san shi da horon shi, ya gane da wannan. 'Yan CNSP sun hi san shi da Union Européenne, wallahi sun matallahi. Kuma abinda su Union Européenne da horon shi ba sa son Bazoum, mutuwa shi suke so. Mutanen masu goyon Bazoum, ku gane, horon shi, Union Européenne, Allah babu mai ƙaunar Bazoum kamar mu 'yan Nijar kin dai. Duk da irin abin da Bazoum kin zai yi na ba su haɗin kai da sauransu, babu mai son shi wanda suka huce 'yan Nijar, babu. Tunda su babu ruwansu. Bazoum sun san a cikin kwanciyar hankali yake, ba wanda ya takura ma Bazoum. Da ake cewa an a sake shi da shi da matar shi, matar shi babu wanda ya kama ta. Ko da aka yi juyin mulki aka ce mata tahiyya, ta ce a ita za ta zama tare da mijinta. Kuma duk da wannan ba a tirsasa ta ba. Ana iya tirsasa ta a ce babu yanda za a ki zamana tahi. In ta iya, ana iya in ma ta ga ƙarfi ne a ce to tahi, tunda ba ta hi ƙarfin doka ba. Amma saboda imani na Général d'Armée Abdulrahman Tchiani da tausayi aka ƙyale ta. Amma suka ci gaba da yin sharri. Shi mijin nata a lokacin ba a amshe salular shi ba, wayar shi, ya ci gaba da magana da su Turawa har da Amurka a zamanin Biden na a kama Nijar hari.
A zo a kuɓutar da shi. Wani irin wauta ne wannan? A halin da yake ciki ya san ba zai kubutu ba a nan, babu yanda za a yi kuɓuta a nan. To wace irin ƙwaƙwalwa ce wannan? To wai irin waɗannan masu irin wannan tunanin kake tsammani ba wai ƙasa da take da mutum miliyan 27, irin kwakwalwar su Bazoum, ko a ce wani ɗan ƙauye ne wanda yake da mutum 30, wallahi Allah waɗannan ba su kamata ba a ce sun yi jagorancin waɗannan mutane. To abin da yasa can da aka demokarasi, yawanci duk mutane ne ake kawo wanda ba su cancanta ba, ba su da hangen nesa, ba su da basira, sai a ɗauko su a ɗora su a saman ƙasa a ce su ne shugabanni. Haka muka yi ta rayuwa, haka muka yi ta rayuwa. To wannan shine wautar tasu. Aka bar mishi wayar shi, ya yi ta kiran su, a zo a kawo mishi agaji, a zo a kawo mishi agaji. Suka yi ta tura shi, suka yi ta tura shi. Wannan sakaran na horon shi Macron ya fara hutowa iya ma 'yan sai yawo tsawa, a babu ruwan shi, in ba za su je ba su kubuto da Bazoum, su suka sani, zuwa gaba kansu za ta koma, tunda yanzu an buɗe hanya na juyin mulki, wane ne wane ne, kaza kaza. Dan sun rena wayan 'yan Afirka, sun ɗauke su dabbobi. Juyin mulki nawa ne gashi a gaban idan su aka yi? Watara, Alassane Ouattara, mandat na huɗu yayi, a wanda mandat biyu rak gare shi, na farkon ma da kisan mutane aka yi shi. Aka je horon shi ce ta zo ta yi juyin mulki a Cote d'Ivoire, aka kama Gbagbo, aka kai shi CPI, aka kai shi International Court of Justice, can aka kai shi aka liƙe shi, amma ba wanda ya magana. Aka zo aka ɗora Gbagbo, aka ɗora kai Watara, aka kama Gbagbo aka kai shi kasu da ƙarfi da sharkin horon shi. Aka zo aka sa shi Alassane Ouattara iko. Alassane Ouattara ya ci gaba da iko. Bayan hakan ga mandat kin shi na biyu ya ƙare, ya zo ya na uku, aka kashe 'yan Cote d'Ivoire, juyin mulki. Ya zo aka ya sake yin na huɗu, aka kashe 'yan Cote d'Ivoire, ya hau, amma aka ce duka demokarasi ce ta yi. Ga su nan yanzu a nan Afirka, mutanen da kundin tsarin kwata-kwata sun yi watsi da shi, da suke cewa wai a saki Bazoum wai nan da April 2, wai nan a avant le 2 avril, tunda wannan April kin kama 2nd of April kin nan, a nan wannan kin shi yake karewa, mandat kin shi yake karewa, ya kare mandat kin shi na farko. To shine wai suke gaggawa wai a maida shi kafin wannan lokacin wa'adin ya cika. Wai suna tirsasa dole sai an maida shi, in ba haka ba kenan ma ga abin da muka gani. Babu abin da za mu gani sai alheri. 'Yan Nijar, ku kwantar da hankalinku. Yaƙin su kawo yaƙin su gani, su kawo yaƙin su gani, ba za su taɓa cin nasara, haƙonsu ba zai cimma ruwa ba. Eh, ha in sun ce ma za su kawo yaƙin 'yan Nijar a yanzu, sai dai in duka 'yan Nijar za su gama da su, su zo su sa Bazoum. Bazoum kuma suna shigowa, shirye-shiryen da suke yi suna cewa su fara wani tentative guda ɗaya tak, to suna neman ran shi ne. Ba sai sun isko shi ba, waye za su ɗora? To wa za su ɗora iko in babu shi? 'Yan Nijar kuma sun hasala fa. 'Yan Nijar ba yau ba a hasale suke a game da kamar ma rukon ma da ake ma Bazoum. Da yawa sun yi ta turo mini sako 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 tun da aka yi wannan abin iri daga ko ina, ransu ya ɓaci a game da wannan magana ta Bazoum da ta ci ta cinyewa. 'Yan Nijar ransu ya ɓaci, suna ganin laifin CNSP, suna ganin ma an yi saki sako-sako. To CNSP sun san abin da suke yi. Kuma ina ba 'yan Nijar haƙuri, na san ƙaunar ƙasar ku ce ta sa kuke wannan, kuma kar ku ji haushin kamar abin da ake yi, kadda abin da ake so ku kai ni. Ai tura abin da suke so ne su cakuɗa mu, su hargitsa Nijar, wannan haɗin kan namu, su gani an samu ɓaraka. Tun da aka yi juyin mulki sun yi ta aiki aiki su ga sun raba kan 'yan Nijar, sun bi ta ga hanya da dama. An so a kawo na kabilanci a sa, bai yi tasiri ba, duk da akwai bar gurba har yanzu na kabilancin, amma bai yi tasiri ba. Wanda ake so a yi amfani da su da kabilanci, nasaru ba za su so ku ba. Ku gane da wannan. Nijar kin wannan a yanda take, a haɗin kanmu da muke a nan, shi kaɗai ne zai ba mu nasara. Wai kabilanci da wani mi a Nijar ba zai tasiri ba. Wannan bara gurbin da suka tahi na kabilancin, ba za ku ci nasara ba, shirme ne kuke yi. To don haka wannan shine abin da yake tahiya. Ga kudeta da aka yi a Gabon, Omar Bongo, wannan dan Omar Bongo wanga, gashi da suna, wa ake ce mishi, wanda aka je aka ma juyin mulki, da aka mishi juyin mulki Ali Bongo, da shi da matar shi da ɗan shi aka kama su.
Yanda aka ma Bazoum kin haka aka yi. Da aka kama su, an yi torture kinsu. Matar shi ta shigo a kafa ta Faranshi, ta ba da abin ne, ta yi interview, sun zamna da ita da wani ɗan jarida na Faranshi, tana kuka da hawayenta, ta gai duk abin da aka musu na rashin mutumci da sojojin waɗannan na Gabon suka musu. Ta ce sun kama ta a matsayinta na mace, sun mata maɗinɗimi. Maɗinɗimi shine a rihe ta, a rihe ta da kyalle, a rihe mata idanta. An kama ta da mijinta, mijinta bai da lafiya ma, ya samu ma paralysie, amma duk da wannan sai da aka kuntata mishi. Aka kama ɗanta, aka bubbugi ɗanta. Ta ce he bata iya kallon ɗanta. A matuƙar irin kishin da suka ma ɗan, ita kanta a matsayinta na mace da suka buge ta. Ta ce kuma mace ai ba a bugon mace, amma an buge ta. Sojojin Gabon sun buge ta, kuma Horon shi bata ce komi ba, saboda wannan shi wanda ya juyin mulki na Gabon abokinsu ne, shi yasa juyin mulkin shi ya daidai. Ya zo tsara zaɓe kuma ya ci zaɓen, tun da daman ba wani son shi ba ake yi, akwai wanda har yanzu mabiya bayan Ali Bongon ne. To amma duk da wannan horon shi bata ce komi ba. Gashi ita kuma wannan kin ma ina ga el horon shi ce ma matar ta Ali Bongo kin. Ita dai baturiya ce, ba ni da takamaiman el ina ce, amma dai tana da asali da nasaru. Ban sani ta horon shi ce ta ina ce, tana wa el horon shi ce. Ta ce ga irin dukan da aka ma ɗanta, ita ma kanta hira suka buge ta, irin rashin mutuncin da suka mata. Amma horon shi bata ce ba a je a sako Ali Bongo ko shi wannan ɗan nashi, abin da aka mishi an taka hakki na ɗan adam, human right. Ba su je suka yi defending kinta ba, ba a je aka kuɓutar da ita ba. Kuma gashi nan horon shi bata ce komi ba, bata ce a je a kai ma Gabon hari ba, a maido Ali Bongo iko. Amma sai Niger, saboda sojoji na Niger sun yi juyin mulkin da 'yan ƙasa suke so. Sojoji na Niger sun samu karɓuwa. Sojoji na Niger lokacin da aka yi juyin mulki, 'yan ƙasa da fifi sun huto sun goya musu baya 100 saman 100. To wannan horon shi bata ji daɗin shi ba. Kuma sun ce démocratie, an ce ai shi iko ne na 'yan ƙasa wanda 'yan ƙasa suka zaɓa. To 'yan ƙasar Nijar suka ce CNSP suke so, suka ce Général d'armée Abdulrahman Tchiani suke so. Horon shi ta ce ita ba shi ba take so, saboda ita take zaɓa wanda take so ta ɗora a Nijar, saboda shine irin wancan démocratie kin. To don haka kan mage ya waye, kan mage ya waye, 'yan Nijar kansu ya waye. Nijar ta 26 juillet, Nijar ta 26 na Julai da Nijar ta yanzu ba ɗaya bace. 'Yan Nijar na 26 juillet da 'yan Nijar wanda avant le 26 juillet ba ɗaya ba suke, ba ɗaya ba suke, a gane da wannan. To don haka suna nan suna shirye-shirye, suna shirye-shirye na su kama Nijar hari. Wannan tunda me yasa suka yi haka nan? Saboda sun ga yanzu ga yaƙi da ake yi na Gabas ta Tsakiya tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. Yanzu Iran ta rihe Détroit de Hormuz, shine Iran shut down the Strait of Hormuz. Tunda ta shut down kinshi, ta rihe shi, to yanzu sai aka samu oil and gas crisis around the world, sai aka samu crise énergétique, ah, donc à travers le monde. Kenan le monde est plongé dans une crise énergétique. Wannan détroit de Hormuz kin nan, the Strait of Hormuz, about 20% of oil and gas nan suke hucewa, daga nan ne suke bi. To yanzu Iran ta shut down na Strait of Hormuz, don haka kuma duka waɗansu inda akwai refineries da sauransu, raffinerie da sauransu waɗanda suke gashi da suna Monarchie du Golfe, duka Iran ta je ta kai hari. Ina Iran ta je ta bugi yanzu a yau a Kuwait, ta je ta bugi abin mai na rijiyar mai ta Kuwait da na gas. Yanzu an bugi gurin gas na Qatar. Qatar dama ita ke ba duka waɗannan ƙungiya ta Turai gas. To yanzu babu gas kin Qatar. Kuma da can kafin a fara yaƙi na Iran, wannan kafin a fara yaƙi na Ukraine da ita da Rasha, Rasha ita take ba Europe gas, shine wannan wanda ake cema Nord Stream 1 da Nord Stream 2 pipeline. Wannan pipeline kin Amurkawa suka je suka bige shi, Da aka fara yaƙi na Ukraine da ita da Rasha. To wannan pipeline kin iya bi ne ta ƙalƙashin ruwa ya huta ta Germany, shine Alman, ya tahi in ya so daga Alman ya yi ravitailler kin les pays européens en gaz. To an je an buge shi. Yanzu menene? Babu gas sai na Qatar. Na Qatar yanzu ya samu matsala tun da installation kin Iran ta je ta buge installation kin gaba ɗayan shi na Qatar. Yanzu iya ɗaukan shekara 5 kafin a gyara shi. Kenan yanzu ina za su samu gas? Ina za su samu energy? Sai suka tuno yanzu da tsohuwar ajiya. Sai suka ce a yo ga Niger, tunda ita Niger bata da ƙarfi, ƙasashen Afirka ne, to yanzu bari mu je, ai akwai wani kwabai da za mu ɗauko. Kwabaikin shine menene? Bazoum. Ai ga mutumin mu iya can, Bazoum, bari mu je mu ce mu kubuto da shi. Kun ga maganar inda ta taso, tunda duniya ta shiga cikin wani yanayi, kuma yanzu ba su sani ba duniya za ta ƙara rikicewa ne ma. Yaƙin duniya na uku ne muke gak da shiga. Kai tuni ma waɗansu daga cikin analyst suka ce an ma shiga yaƙin duniya na uku. Ai ba yau ba ne fashin baki a game da shirye-shiryen yaƙin duniya na uku. Na ce kuma Donald Trump, zaɓen Donald Trump, na ce shi zai kawo yaƙin duniya na uku in ba a yi hankali ba. Na ce Donald Trump abin da zai kawo, zai je ya bugi Iran, ya bugi Iran. Donald Trump na ce zai tarwatsa NATO, za ta watse. NATO tana nan shirin watsewa, saboda yanzu Donald Trump iya neman taimakon NATO, sun kiya, ya zazzage su, iya nan iya ta musu threat, iya nan iya ta musu gashi da suna barazana. Iya nan iya ta cewa in ba su zo ba waye waye kaza kaza, ce musu cowards, ya ce kuma hallo za su gani, iya ta musu barazana shi Donald Trump mahaukaci na wannan ƙasa. To don haka yanzu ga abin da ya sa Union European, tun da suka ga babu ci, yanzu duniya ta tsinduma cikin matsala ta energy, yanzu ina za su je? Uranium na Niger, gas na Niger, petrol na Niger, yanzu shine suke so su je su sace. 'Yan Niger kuma ba za su yarda ba, sai dai duk in 'yan Niger za ku kashe, in 'yan Niger za ku kashe, eh lada kwar, amma kuma wannan ba za ta sabo ba, ba ku iya kashe 'yan Niger. Yanda 'yan Iran, Iran tana gwada mu yanda ake resistance. Iran ta gwada ma duniya yanda ake resistance. Duk wanda yake so ga ƙasashe waɗanda suke da aƙida yanda ake tsara revolution, to ka dibi ƙasar Iran. Menene sa Iran suke nan ga réussir? To wannan shine ya kamata darasin ƙasashen Afirka su ɗauka ga Iran. Me yake tsaye da revolution, a koya ga Iran. To wannan shine zan dawo maganar yanzu, bari mu kare maganar wannan ta wannan ita wannan ƙungiya ta mahaukata na Turawa. Wannan ƙungiyar ta mahaukata na Turawa, wai Union European, yanzu bayan sun yi wannan sanarwa, sai yanzu muka gani wannan chef d'état major na Benin da chef d'état major na Cote d'Ivoire da wani babban ofisa na Horanshi sun gama a Benin sun yi taro. Taron da suka yi na tantamnawa shine shirye-shiryen yadda za a kawo hargitsi a Niger ko yadda za su kama Niger hari. Wannan shine abin da suka je suka yi. Wanda daman ba yau ba shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tiani ya huto ya jayo hankalinmu, ya gwada mu halin da ƙasar take ciki. Wannan tournée da ya de proximité duka jihohi takwas na Niger, shugaban ƙasa Tiani sai da ya je ya ci wajen kilomita 4,800, kusan kilomita 5,000 ya ci bawan Allah nan, loko da loko na Niger, wanda wani shugaban ƙasa a tarihin Niger bai taɓa yi saboda kishin ƙasar shi. Shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tiani ya tashi ya je ga ma 'yan ƙasa ga halin da ƙasa take ciki, a sa ƙasa addu'a, kuma 'yan ƙasa ku haɗa kanku, ƙalubale iya gabanmu. Ƙalubalen nan ba a fara shi ba, kamar yadda nake gayi kullun, yaƙi ba a fara ba, saboda mu mun san abin da zai iya zuwa ya zo. Shi yasa a kullum muke janyo hankalin 'yan ƙasar mu su gane duk wani cece kuce ba namu ba ne a yanzu. Duk wani magana ta kabilanci a yanzu a Nijar ba tamu bace. Nijar tana cikin wani hali na neman kimar kanta. Nijar tana cikin yaƙi, maƙiya suna nan a ciki da waje suna nan. Don haka shi yasa kullum muke janyo hankali na mu gane abin da ƙasar mu take fuskanta. To wannan shugaban ƙasa lokacin da ya kewaye na ƙasa gaba ɗaya ya yi rangadi, ya yi ta faɗi duk inda ya tsaya rundunar soja sai ya gaya musu, 'yan ƙasa sai ya gaya musu ga halin da ƙasa take ciki. Malamai sun ci gaba da addu'a tun lokacin da aka yi juyin mulki har yau. Kuma a yanzu hakan ga malaman suna cikin addu'a.
Alƙunutu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, sabkal Qur'ani, ko ina a faɗin Nijar ana yi. To malamai, ku ci gaba da addu'a. Ƙasar mu tana cikin wani yanayi wanda abokan adawa sun sayo mu gaba. To wannan shine yanzu suka gamu wa'annan chef d'état-major kin, hafsoshi na rundunonin sojoji guda uku na wa'annan ƙasashe, wanda lokacin da aka kai mu hari a hilin jirgi na Diori Hamani na Yamai, shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tiani ya ayyana su a sunan su ne suka kawo harin. Kuma yanzu gashi a sarari tana ta bayyana. Duk abin da shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tiani ya faɗi, duk fitowar da ya yi, sai daga baya abin da ya faɗi sai mutane sun ga abin nan sai ya faru. Saboda shi ya tsaya ne iya da sanayya. Tun da ya hau iko ba wasa ba yake yi. Ɗan talikin nan baya barci da kyau. Ɗan talikin nan da Nijar yake kwana, wallahi da ita yake tashi, da tausayin 'yan Nijar yake, da shi yake tashi, da shi yake kwana, da abin da ƙasar shi za ta samu da shi yake kwana, da shi yake tashi, da kariyar ƙasar shi da shi yake kwana, da shi yake tashi. Babu wanda ya kai shi san Nijar a yanzu a kakaf cikin Nijar. Duk wanda zai ce iya san Nijar a yanzu, wallahi bayan Général d'armée Abdulrahman Tiani yake. Shi ya sai da rayuwar shi ne, ya sai da rayuwar shi ne. To don haka duk abin da zai fito ya gaya mu, ku tabbatar da iya da takamaiman masaniya. Shi yasa ke jan hankalinmu a game da Horanshi, Horanshi, Horanshi. Sai kai 'yan uba da yawa a lokacin da shugaban ƙasa iya huto iya Horanshi. A yanzu shugaban ƙasa zai huto ya fara cewa Horanshi, Horanshi. To kaga waɗannan ba su san ciwon kansu ba. Maƙiyinka maƙiyinka ne, gara ka gaya ma 'ya'yanka ga maƙiyinku nan, ku riƙe shi da kyau. Kamar yadda Iran tun da aka yi révolution ta 1979, 1979, a makarantun Iran gaba ɗaya, ɗan Iran in ka tambaye shi waye ɗan adawarka na farko, zai ce Isra'ila da Amurka. Shi yasa suke ce ma Isra'ila Little Satan, America suke ce mata the Big Satan. Kenan Israel c'est le petit shaitan, shaiɗan, ƙaramin shaiɗan shine Isra'ila, babban shaiɗan shine Amurka. Dan Iran wanda ya tashi cikin révolution a kan shi haka yake, su zai yaƙa, da shi yake tashi, da shi yake kwana. To shi yasa a yau duk hare-haren da ake kama Iran ana kashe su, suna tashi suna zuwa hilin daga, saboda abin ya nuna a cikin ɓargon su ne. An sa musu wannan aƙida ta révolution, wanda in ba duka Iranian za a shahe a ban ƙasa ba, Amurka da Isra'ila sun yi kaɗan su bautar da Iran. Tun da aka fara yaƙi na gaya muku, za su ma Iran aibi da yawa, amma ba za su ga ƙarshen Iran ba sai Iran ta ga ƙarshen Amurka da Isra'ila, insha Allah. Na ce ku rubuta wannan ku ajiye. Wannan kuma sai na shiga muku fagagi na eschatology, wanda shine in ka fahimce shi za ka gane da Amurka da Isra'ila sun yi kaɗan su ka ƙarshen Iran, wallahi summa tallahi. Kuma ba Rasha ba ko China za su sauya duniya, Iran za ta sauya duniya, tana nan ga sauya duniya ma a yanzu. Saboda me? Aƙida ta musulunci, wanda musulmi a yau ba su da aƙidan nan wadda ta ƙimar musulunci sai ta rabuwar kan musulmi. To wannan abin da yake faruwa kenan, wannan shirye-shirye da ake dan a kama Nijar hari. To 'yan Nijar, kamar yadda shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya yi kira zuwa ga mobilisation générale. Mobilisation générale menene? Shugaban ƙasa a fitowar shi da ya kwanan nan, kwanakin baya, wanda ya awa 6 da harshen na Faransanci, ya kuma zo ya yi kusan awa 2 da rabi da Hausa, 2 da rabi da Zabarmanci, kusan ya yi kusan awa 10, awa 10 ko awa 11. Bawan Allah nan iya gaya ma 'yan ƙasa ga halin da ƙasa take ciki, ga abokan adawa mu, ga abin da za su mumu. Iya janyo tarihi don ya nuna mumu mahimmanci na haɗin kai, don ya nuna mumu ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya ƙasa guda ce, don ya nuna mumu babu ƙabilanci a cikin waɗannan ƙasashe namu. Waɗannan ƙabilu duka da ka ɗauke su ƙabila ɗaya ce, harshe, yare daga baya duka suka zo. Duka shugaban ƙasa don ya gwada mu mahimmancin haɗin kai, ya kawo mu tarihi na Turawa tun daga lokacin da aka zo pénétration coloniale, yanda suka shigo mulkin mallaka suka kakkashe kakanninmu, don saboda ya ce mumu to mu kula, waɗannan abokan adawan namu na jiya su ne a yau, don haka mu tashi da kanmu. Wannan shine abin da ya sa shugaban ƙasa yake nuna mumu Horanshi maƙiyar mu ce, mu riƙe ta el adawa. Innal kafirina lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Kafirai sun kasance gare ku 'yan adawa, ku riƙe su a matsayin 'yan adawa.
Ku hudda wannan aƙida ta banza ta boko da aka baku na Faranshi, wanda a yau su suke ba mu wahala, 'yan boko, aƙida wanda lavage de cerveau da aka yi tun daga lakwal. Wani ya je jami'a ya samu doctorat, professorat, ba su da amfanin komai a cikin ƙasar mu a yanzu. Diya suna nan. Iran inda ta bi irin wani da an yi colonization, ta bi wani Ingila, ta bi wani Faranshi, ba za ta samu aƙida ba. Ta riƙe culture ƙinta da al'adarta da addininta, shi ya bata galaba. Ba wai Turanci ba, ba wai kalkashin mulkin mallaka na wata Ingila ko na wata Amurka. A'a, ku san ku su wane ne, daga ina ku fito, ina za ku. Mu Turawa ne? On n'est pas des Français, on est des Nigériens, on est des Hausa, on est des Zarma, on est des Touareg, on est des Peul, on est des Toubou, on est des Beri-Beri, on est des Boudouma, on est tout ça et on est des grands empires. Manya-manyan dololi muke kafin Horon shi ta zo. To mu tuna da wannan. Horon shi ba ta iya ganin ƙarshen mu. Union Européenne ta yi kaɗan ta ga ƙarshen mu. Suna so su zo su kama mu yaƙi, sun yi kaɗan su ga ƙarshen Nijar, in dai har muka tsaya a tsayin dakan mu, muka haɗa kanmu. To wannan shine kiran da shugaban ƙasa kullun yake yi, kuma kullun abin da su Alhaji Bubakar Musa Garba suke jaddada muku. Mu san da halin da ƙasar mu take ciki. Duka ƙasa in bata san ita wace ce ba, bata san asalinta ba, to ba yanda za a yi ta wani révolution. Ba a révolution da bambancin kabila. Duka Iran akwai kabilu da dama suka haɗa kansu suka koma dola. Tun suna dola ta Farisa, aka zo suka yi empire, wannan empire Perse. De l'empire Perse, ils ont passé à l'empire Sassanide. Les empire Sassanide kin nan suka zo suka yi empire Safadi, wannan Safavid. Empire Safavid kin nan su suka tsaye da empire Ottoman. Empire Ottoman sun zo conquête, wasu zo su conquérir kin les Safavid. Safavid suka musu infliger kin une défaite monumentale. To wayannan su ne fa 'yan Iran na yanzu. Addinin Musulunci sai ƙara musu ƙarfi, suka ɗarme aƙidarsu da addini, ba su ɗarme ta ba da wata philosophie ta wani can wata ƙasa ko wani abu. To shi yasa suka zamana da ƙahon révolution ƙinsu. To don haka mobilisation générale da aka ce, kowane ɗan ƙasar Nijar ya san baya da wani abu wanda yake da kima kamar ƙasar shi. Ƙasarka tana gaba da wata ƙabilarka, ƙasarka tana gaba da wani harshenka da wani yarenka. Ƙasar wannan taka ita ce zaka kare. In kai wani ƙabila ka huto, in ka tafi wata ƙasa za a ce maka nan ba ƙasar ka bace. Amma haka Allah ya so ya tsara wannan ƙasa ta Nijar, sai ya haɗa mu guri guda, ce mu zamna nan dan mu kasance wannan ƙasar ita ce ƙasar mu. Haka Allah ya so. Turawan su kansu ba zaɓin su ba ne da aka yi haka, Allah ya so haka. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbil alamin. Duk abin da kaga ya faru sai da yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa muke gama muku wata ran fashin baki da addini, ku gane. Shi zai sa kwakwalan ku su zo. Duk irin abin da kaje ka kwankwada na Turai na shirme, a gwada maka wanda ya halicci sama da ƙasa ga abin da ya ce da kai. Ba wani can wani wawa nasara da ya je kirkiro maka wani abu na philosophie ka ɗauke shi, wanda irin su ne aka kama aka ɗora mu saman iko. Suna nan, in ka taɓa su sai su kawo maka citation ta wani philosophe, selon Sartre, selon Platon, selon Marx, selon waye. Nous, nous ne sommes pas des marxistes, hein? On est des musulmans. Wannan ya tsaya a kanku 'yan Nijar. Addinin Musulunci shi zai sa ku hudda wani kabilanci, ku hudda wani yare, ku hudda wani shirme, ku tsaya a bisa kan aƙidar ku ta Musulmi. Innamal mu'minina ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, kama qala jalla fi ula fil Qur'an. Wannan wani irin fashin baki ne, ba ɗaya ba ne wanda wani zai maka can, wani zai maka dogon turanci ya kama kaza, philosophie ta banza. Abinda muke muku common sense ne, wanda yake da basira zai gane shi. Kuma wannan abin zai sa ka san ƙasar ka, kariya ƙasar ka jihadi ne kake, kana kare addinin ka ne. In ka mutu, ka mutu a tafarkin Allah. Shi yasa Iran yau in duka za a kashe 'yan Iran, in sun yi saura mutum 10 sai sun yaƙi, saboda sun san jihadi ne suke yi, jihadi na gaske, wanda in sun mutu sun yi shahada. Duk wanda suka mutu shahidai ake ce musu. Shahidi kuma bayya mutuwa da ayal Qur'ani, ko ba haka ba? To don haka mobilisation générale, duka 'yan ƙasa suna nan suna iya gwargwado. Na gani a sanarwa a jiya an ce akwai babban taro da aka yi, ina ga a yau ina ga Palais des Sports ne, an yi babban taro dai a Yamai. To kuma duka, surtout l'étendue du territoire national, duka an yi sanarwa ko ina a yi taro na nuna baƙin ciki da irin wannan katsalandan da Tarayyar Turai take mu da Faranshi.
Don haka Tarayyar Turai ba ta da gurin zama a cikin ƙasashenmu na AES. Ƙasashen AES, waɗannan Turawa gara mu nisanci kanmu da su. Wannan dawowa da suke, kan waɗansu riƙa gani a sun zo tunda sun ga babu ci, a sabon salo ne suke huddowa, su zo su tsara yadda za su yi su déstabiliser kinmu ne suke yi. Ba ma neman aide, don haka kar su zo mu. Union Européenne, ban sani ba, an ce su bar ƙasashen AES, ba a ce ba. Kwana 2 ban samu na ga abubuwan da suke tahiya ba. Don haka ni dai na yi kira tun wancan lokaci da suka zo suka yi magana a wannan parlement kinsu na Union Européenne, na ce il est grand temps à ce qu'on les chasse du Niger, su bar Niger. Union Européenne ba ta da gurin zama a Yamai, can su tahi, ba ma buƙatar su. On n'a pas besoin. Sun ce ils vont nous couper les aides au développement. Qui a besoin de leur aide au développement? Pendant 50 ans, plus de 50 ans, ils nous donnent des aides au développement. Est-ce qu'on s'est développé? Fiye da shekara 50 haka Baba Tandja ya ce to mu ku tahi, in dai haka, saboda haka za mu a bata. Ba abin da za su kawo sai dai hargitsi. A yanzu ba mu da buƙatar su, ba abin da Union Européenne za ta kawo. Su tayi su bar mu Niger. Ƙasashen AES su tayi su bar ƙasashen AES. Yanzu wayannan nos forces unifiées là suna nan suna aiki. Su zo duka harin da za su kasa kawo in suna su. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za su ci nasara ba. 'Yan Nijar, kwantar da hankalinku. Muna addu'a, muna gaya ma Allah, malumai suna gaya ma Allah, kada ku sare. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Haka Allah ya ce, kada ku yi rauni, kada ku yi bakin ciki, ku ne saman su waɗannan kafarai. A ƙasar ku ne aka ce za a zo, dole sai an muku hargitsi, kuka ce Allah, kuka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kun gama da su. A yi ta sabkar Qur'ani, a yi ta alƙunutu, insha Allah za mu ci nasara. Wannan albishirkin da nake ba 'yan Nijar. Hargitsi ba yau ba suke kamu shi, ba yau ba muke daƙile shi. Mu shirya su je daga Benin su ka hari. Abin da ake so a yi faɗa tsakanin Nijar da Benin, in ya so su zo duka su kama ma Benin. Sun san in wani Benin ai kamar jiha ce ta Nijar. Benin bata kai gurin da za ta yi yaƙi da Nijar ba, amma ina, tunda sun kawo rundunoninsu, akwai na horon shi a can suna zamane, akwai Amurka ma a can, Force Spéciale Américaine, ba yau ba ni na san suna can. To wayannan duka da suke can, wallahi ba su abin da za su ma Nijar. Yanda ku ga Iran ga ta tabuwayi deux superpuissances a yau, in Benin da ita da Cote d'Ivoire da wani sun zo, on va déstabiliser le Bénin et gashi da suna la Côte d'Ivoire, duka on va le déstabiliser. Les bases françaises là, he sun bar Benin, he sun bar Cote d'Ivoire. Zuwa gaba su kama mu hari su gani. Na rantsi da Allah, suka kawo ko base kinsu ta Cote d'Ivoire, ta Benin, sai sun tashi aiki, sai dai duka mu mutu, duk kore su za mu. Yanda Iran ta kori waɗannan les bases militaires là aux alentours na Iran, mu ma haka za mu yi AES wa lokaci iya zuwa. Ku gane, duka wannan base militaire na Faranshi, c'est question de temps, ils vont quitter. Soit wayannan shugabannin a sayan da aka yi da su za su bata wataran, ko su mutu ko su bar ikon, a samu waɗanda suke c'est des vrais panafricanistes su zo bisa kan iko. A lokacin nan a tafi tare da su. Waɗannan bases kin kuma a yi exiger kin départ kin su duka, na Cote d'Ivoire, na Benin, duk tahiya za su yi. Na Nigeria ma in Tinubu ya tahi, tahiya za su yi insha Allah. Nigeria suna nan suna so su raba ta. Al'amarin Nigeria sai addu'a. Na gaya muku, shekaran jiya Tinubu iya Ingila gurin taro, Donald Trump wannan sakaran ya ce mishi maza maza ya koma, ga Boko Haram can sun yi attack a Maiduguri. Mi na gaya muku? Na ce zawwal Amurka zai ƙara ƙarfin Boko Haram. Yanzu azumin ne ya ƙare, da yawa 'yan Najeriya malaman nan baka ji ba sun huto suna maganganu, magabatansu ga sunan sai dai corrompu, babu abin da suke yi, babu ruwansu, ana kashe al'umma su suna zamani, sai Najeriya ta tarwatse gaban idon su. Ya za ka yi da 'yan Najeriya? Ba sai ka musu addu'a ba? Ba sai ka ma 'yan Najeriya addu'a ba? To Najeriya yanzu mallakar Amurka ce da Faranshi. Na rantse da Allah, in kun sani, in ba ku sani ba, 'yan Najeriya, ƙasar ku tana gaka da tarwatsewa. Kullun sai an kashe ku, tunda dai ba ku tashi, ba ku san ciwon kanku ba. Duk lokacin da wanda suke ƙaunar ku 'yan Nijar, ɗan Najeriya ba ka da mai son ka, ba ka da mai maka gata sai ɗan Nijar. Na rantse da Allah, ku tsaya a nan, kuɗaɗen da kuke samu ɗan lokaci ne. Amurka ba kun ga yanzu ta tafi Venezuela ba? Tinubu déjà yaran su ne, suna da file kin shi na ƙwaya. In suka tashi kama Tinubu ba wani abu ba ne, Najeriya su tarwatsa ta, su kwashe man ku, su kwashe wannan. Ga Iran tarihi Strait of Hormuz. Nigeria next target ne, ku rubuta ku aji, next target Nigeria. To mu abin da daman muke gani ƴan uwanmu ne, duk matsala in ta samu ta shigo mu Niger, babu yanda za mu yi, haka za mu yi dealing da wannan al'amari, kawai sai dai mu ci gaba da addu'a. Amma Amurka tuni ta mamaye Najeriya, c'est fini. Manku, c'est question de temps. Najeriya, manku ya zama na Donald Trump, zai zo ya fara sata shi yanda ya saci na Venezuela. Yanzu an rufe Strait of Hormuz ana Amurka Muna nan muna ɗanɗana kuɗan mu, mai muna sa shi a wajen dala 4, dala 5 wa'ansu states. To yanzu za su je Najeriya, na Najeriya su sato kwanaki kwanakin wannan ƙarshen ta. Za su ce yanzu tunda abu ya yi kamari na Boko Haram, gara su zo su ka sojoji, wannan troop on the ground. Haka za su yi Najeriya. Sai sun ƙara, ba sun ce ba can how many suka kawo, ko 200, 200 ya kai 2000 da suke Najeriya sojojin Amurka. Ba su za su yi babba tafini, Najeriya ta ƙare. Wannan mun yi iya gwargwadon mu, ya ba abin da ban yi ba. Na yi kukan zuci, na yi kukan zuci, abu ya ƙi karewa. 'Yan Najeriya, magabatan ku bu san ciwon kansu ba, malaman ku kwaɗai ya musu yawa. Shikenan, ku zama nan. Mu dai iyaka mun yi addu'a, abin da ya kamata na dan uwantaka mun ma 'yan Najeriya. Muna tausayin ku 'yan Najeriya, abin tausayi ne ku wallahi. Kasar ku Nigeria is no more a sovereign country, no more a sovereign country. Donald Trump will invade you soon. Watch, ku tsaya nan, Allah kiyaye. To don haka wannan abin da duniya ke tafiya kenan, mobilisation générale, duka 'yan Niger kowa ya gane ga yanda halin ƙasar da take, ƙasar mu take ciki. Malamai, ku yi aikin ku, shine addu'a, alƙunutu, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sarakan gargajiya da katai duka, kowa da kowa ya gaya ma al'umma ga halin da ake ciki. Wa'annan duka frontière kinmu a sa ido, bododinmu na Najeriya, na Benin, duka a sa ido. Jami'an tsaro a kai su ko ina, a baza su insha Allah. 'Yan ƙasa kuma kowa ya gane shirin ko ta kwana. Yanzu a Nijar babu farar hula, babu soji, kowa sojin kariyar ƙasa ne. Duk wani nau'i na rayuwa da gare ka fusa'a, ka zo ka taimaka ma ƙasar ka. Wannan jihadi ne ake yi. Wannan abin da ake mumu yaƙi ne ake mu, saboda mu musulmi ne, kuma ake so a zo a ƙare mu da ƙasar mu. Don haka duk wanda ya mutu a cikin wannan, soji ne, farar hula ne, kai shahada. Baka je ka baras ma kowa ba, a gidanka ne aka ce a zo a kashe ka. Manzan Allah ya ce duk wanda a gidan shi aka zo a kashe shi, ya jure har ya mutu, manzan Allah ce ya shahada. Wannan hadisi ne na manzan Allah. Don haka wannan shine jihadi ne ake a Nijar. Yaƙin wannan da za a kamu, jihadi ne za mu yi mu kuɓutar da ƙasar mu. Don haka duk 'yan Nijar ku tashi, lokaci yayi. Ta Allah ya taimake mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To yanzu zan shiga abin da kawai ba za a rasa ba na siyasar duniya, dan lokaci iya gudu, ina so kan in huce awa 1. To abin da ke faruwa a nan shine Gabas ta Tsakiya, tun lokacin da wannan mahaukacin wawan sakaran Donald Trump ya je da shi da wannan shedan Yahoo suka kai ma Iran hari, wanda daman na gaya muku consequences kin zaɓen Donald Trump tun da aka zaɓe shi. Wayansu suka kalubalance ni, a kai waye baka san shi, ya aka yi duk abin da na faɗi haka ne ko ba haka ba? Fashin bakin da na iya cikin wannan kafa ta Hausar mu TV, ku koma zaɓen Donald Trump, abin da Alhaji Bubakar ya faɗi shi yake faruwa ko ba shi yake faruwa? Sai ku ɗauko shi ku maido shi kamar abin da ke faruwa a yanzu. Duk fashin bakin da na yi a game da Donald Trump, wallahi sun mutallahi, daki daki shine abin da yake yi. Waɗanda suke pan-Africanist ne suka yi fashin bakin sayan sun dawo bisa kan fashin baki na. A wane ne, wane ne, kaza kaza, Donald Trump shi ba deep state bane, ha zai fighting kin deep states Donald Trump, tunda shi babu ruwan shi da wani LGBTQ waye waye. Donald Trump zai taimaka ya kawo kwanciyar hankali a duniya, zai tsaye da yaƙin Iran, wannan Isra'ila da Palestine, zai tsaye da yaƙin waye. Ya ce 24 hour a duniya kakaf. A yanzu ban ga makareci ba kamar Donald Trump. Kakaf duniya ka gama ta, in akwai wani wanda ya kai Donald Trump ƙarya, wallahi sun matallahi zai wahala. Donald Trump cuta ce gare shi ta ƙarya. He is a pathological liar. In aka ce maka mutum ila in pathology, wannan pathology gare shi, iya da wannan symptom kin nashi ya yi ƙarfin ma pathology in ka ɗauke shi kwa. Donc Donald Trump, he is a big liar. He will not stop no war around the world, but he will create wars. Yanzu ba ya kawo yaƙi, yaƙi nawa yi tun da ya hau iko? Yaƙi yanzu wajen kusan yaƙi wajen kusan 10 yi. Donald Trump ya yi bombardant ƙasashe da dama. Najeriya ya yi bombardant Najeriya. Ya ce kuma 'yan Najeriya suka tashi, waye yake da suna, minista kinsu na foreign affairs, Isufu Tuggar, ya ce with our consent Donald Trump bombard Nigeria. Ya ce wai da consent kinsu ne, wai da intelligence kin wai Nigeria. Zai Donald Trump kun isa tambaye ku wani abu ne? Tun da déjà ya san iya da case kin Nigeria a hannun shi, iya da case kin Tinubu.
Tinubu kuma su suka ɗora shi saboda sun san sun yi blackmailing kin shi, ba yanda zai yi. Nigeria yanzu is an American property. Ta zama gashi da suna propriété américaine. Yeah, they will go steal your oil anytime. They can steal your oil anytime. Just watch. Ku tsaya ku kalla abinda nake gaya muku, ku rubuta shi ku aji. Eh, ku rubuta shi ku aji. Nawa na gaya muku suka faru? Kenan yanzu babu wani mamaki in na gaya muku ga abin zai faru, kawai ku c'est question de temps. Donc Donald Trump yanzu gashi da shi da 'yan NATO rikici ya kabri bayan Iran ta yi ta musu lugudan wuta. Iran ta tada duka waɗannan bases kin nasu, base militaire na Middle East wanda suke Monarchie du Golfe, ka kama min Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Emira, waye, duk waɗannan manahukan duka. 24 da aka je aka kai ma Iran hari, na ce muku Iran za ta tada su aiki. Ta tada su ko bata tada su ba? Duka les bases militaires américaines, Iran ta bombarde kin su. Iran ta bombarde kin duka waɗansu radar da gare su, waɗansu satellite da gare su Moyen Orient. Akwai wata satellite wadda ta yi 'yan miliyar de dollar wadda take Qatar, Iran ta bombarde ƙinta. Akwai wata wadda suke da a can Emira, ita ma an yi bombarde ƙinta. Iran ko ina yanzu kishi take, ta kishi Gabas ta Tsakiya, ta kishi Isra'ila, ta kishi Amurka. Wa taɓa tsammanin haka? Amma ni dama ina gaya muku ai. Saboda mi? Saboda mu eschatology muka kawo muku, ba fashin baki ba muka yi a wannan fannin na Iran, yaƙin Gabas ta Tsakiya. Mu muku fashin baki na eschatology ne. Eschatology kamar parlant na muku shi, na muku wannan analysis kin eschatologic, na ce muku ba su iya, za su ma Iran banna, kuma suna mata banna, amma su ga ƙarshen Iran ba zai taɓa yiwuwa. Saboda kamar ka ce a ga ƙarshen Iran kamar an ga ƙarshen Islam ne, kuma ba zai yi ba. Iran a kakaf duniya a yanzu ba asirin Laraba ba ya tonu. Waɗanda suke malaman da suke fatawoyinsu 'yan Saudi Arabia, 'yan ina ne, yanzu ba gashi diya sun shiru da yawa da kan suka ce, a mu dai yanzu tunda ta kama haka muna bayan Iran, Allah taimaki Iran. To yayi kyau tunda kun dawo haka nan ma dai babu damuwa. Amma har yanzu akwai waɗanda suke malaman ne, amma saboda kwakwalensu an musu wankin kwakwale, ƙasashen Larabawa suna nan ca suka wai Iran ta zalunci Saudi Arabia, Iran ta zalunci Qatar. Mi Qatar ta musu? Mi Saudi Arabia ta musu suka kai mata hari? Kaga wawanci da jahilci. To wannan an ce professor ne, malami ne, dokuto ne. Yo, abin da aka koya mishi ne zai zo karanta muku. Malamin naka bai gane abin da ke horar Gabas ta Tsakiya, kai zaka gane? Sun tara jama'a, sun sa su gaba, sun kura musu ido, Allahu akbar, at-takbir. Malami kai ya karanta wani littafi, ya karanta waye. To abin da aka koya musu ne, littattafai ne na siyasa suka je suka kwankwada. Za su gane wani abin da ke faruwa Gabas ta Tsakiya? Wai sai an ƙara, to bari mu yi fashin baki a game da abin da ke faruwa Gabas ta Tsakiya. Eh, su ƙara wawanta al'ummar mu na Afirka. Gaban idansu suna gani abin da zaluncin da ƙasashen Laraba suke ma Iran. Ya za a yi ku zo ku kawo makiyana a gidanku? Makiyan wani kamar yadda Benin fa, yanda Benin da Cote d'Ivoire suke ma ƙasashen AES ne, haka ne ƙasashen Gulf suke ma Iran. Kamar yanda Benin da Cote d'Ivoire yanzu da suke nema su kama Niger hari, a haka ne fa ake ma Iran. Wai amma yanzu kamar mu mun retaliate, mun mai da murtani ga waɗannan ƙasashe, sai a ce mun zalunce su. Ai dama yanzu horon shi da Union European so suke ne a yi faɗa tsakanin ƙasashen AES don su rikita wannan sansanin, tunda su ils n'ont rien à perdre. Politique du chaos ne suke so su yi. Abin da suke so su yi ne kenan. Yanzu daga an fara provocation, Benin ta je wani abu daga Benin, Niger za ta kai ma Benin hari, AES za su kai ma Benin hari, za su kai ma Cote d'Ivoire. Ba shikenan ba? Abin da suke so ne. To na gaya muku wannan yaƙin duniya na uku ne za a shiga. Ba na gaya muku ba, in aka shiga yaƙin duniya na uku, aliyakin Rasha da China da Iran, Iran za ta kama musu da Rasha. Kuma wannan on va les anéantir. Ku kwanta da hankalinku, na rantsi da Allah, Cote d'Ivoire, Benin da wani waye, ko da sun shigo sun ce yaki za su kawo, insha Allahu wallahi ba su cin nasara bisa kan AES. A lokacin za mu tada su daga aiki. Cote d'Ivoire, Benin, har Najeriya ma in ta shiga, Rasha ba tsaya ba za su yi shiru. Sun san Amurka tana can tana kama ma wa'ancan, su ma Rasha shigowa za su yi. Shi yasa na ce mu ƙarfafa alliance kinmu da Rasha, mu ƙarfafa ta da Iran. Iran duk da tana cikin yaƙi, saboda akwai takunkumi na Iran, shi yasa wani suna ce a wai Iran bata taimakan mu da makamai da wani mi. A'a, Iran embargo aka sa musu. Huta da kaya ma daga Iran da wani mi ko méthode de paiement ya problème. Ɗan ƙasashen mu ku gane, ni na san da haka. Akwai ababe da ba za ku gane ba, amma mu muna ganewa, mun san abin da yasa. Amma Iran ba wata ƙasa da take neman ta taimaka ma musulmi kamar Iran. Makamman wannan yau Iran daga an kare wannan yaƙi, duk ƙasashen AES za mu yi ravitailler su ne da makamai na Iran. Drone drone hal alkiyama he mun nemo Iran, saboda mu tada Amurka da horon shi da saura daga aiki. Kuma daga an kare yaƙin nan, Iran Elle va sortir victorieuse. Iran za ta huto, za ta ci nasara yaƙin nan. Yaƙin duniya na uku ne za a yi ƙarshen ta. In ya huce daga nan ta yi almalhama, ka shiga eschatology nan. Wannan axe du mal kin wa'annan sai an ga ƙarshen su. Axe du mal su ne wanda suke les impérialistes. Ƙarshen su zai zo, amma sai ƙarshen duniya ya zo. Wannan ka koma eschatology. Amma a yanzu wannan hari da suke so su kai ma Iran ko su kai troop on the ground, kamar da Donald Trump iya tsoro. 'Yan NATO sun ce ba za su shiga ba saboda Iran tana da missile wanda suna iya atteindre kin Europe. Yanzu a jiya ta buga wani missile wanda ya kai hari a Diego Garcia. Diego Garcia in base American babba wadda take a bisa kan Ocean Indian, a nan aka kai harin. Kun gane, Amurka ta ji tsoro. Kuma Iran yanzu tana nan tana kwatanta wa'ansu missile wanda za su iya atteindre kin California nan ga Etats-Unis. Donald Trump barci bai yi saboda Iran. Ya rikice da shi da sakaran ministre de défense kin shi wanda ake ce ma wai Ministry of War, wai an maida shi wai ministère de la guerre. Sakarkarin banza da wuhi, walakantattu, sai Allah ya walakanta ku. Kuma Donald Trump, c'est question de temps, midterm election iya jiran shi November, tashi ta kusa zawa ƙarshe. Wawan banza. Ina jin haushin shi wannan, ina jin haushin mutum, ni ba ɓoyewa ba yake gare ni ha. Donald Trump kuma mu irin wannan wanda suke tsammani wani abu zai same mu a nan ƙasar, wallahi duk abin da kaga ya same mu, kaddara Allahu ma sha fa'al, abin da Allah ya ga dama shi yake faruwa. Ba ma tsoro saboda bisa kan kariyar ƙasar mu da addinin mu. Wannan Iran addinin musulunci ake ma yaƙi. Ba yau ba nake jan hankali, wayan suka ce ni dan Shi'a ne, nace na ɗauka saboda daƙiƙanci da wawanci na mutanen Afirka. An kai malamai, an ba su scholarship, an je an sa musu aƙida, sun zo sun al'umma mu gata sun nakasar da ita da sunan addini. Mutane ba sa tunani da kwakwalansu. Wani abin ai ko aƙida aka sama, kadiba yanzu abin da ke faruwa Gabas ta Tsakiya, kadiba Palestina da ake kashewa. A matsayin ka na musulmi, wai ka ce wai Iran da ita da Isra'ila wai dan juma ne dan juma, wani irin zalunci ya kai wannan? Kuma wani a ce mishi malami ne, mai ilimi ne, wani irin ilimi ne gare shi wanda ba zai iya ba kwakwalwar shi? Ƙaramin yaro ka kawo ka gwada mishi abin da ke faruwa, zai ce kai, an zalunci wani. A'a, su yan Shi'a aqida su banta da kyau, waye waye, abin da aka koya musu a Saudi Arabia. Taw yanzu daga cikin su diya akwai wanda an musu riga ma ta Isra'ila. Talman ke dakikancin nasu yayi yawa, bisu gane komai. Har yanzu suna cewa ai Iran wai ta zalunci Saudi Arabia. Saudi Arabia, waɗannan sarakan na Saudi Arabia, akwai shedannin mutane a duniya kamar su? Ba nan suke zuwa California su yi shegantaka ba, su yi fasikanci da mata? Bahrain, Dubai da aka duk otal ne aka yi wanda kafirai suke zuwa su je su yi fasikanci, wai ƙasashen musulmi ne. Saudi Arabia, ku je ku ga abin da ke faruwa. Ha, tun da wannan yaron ya zo, MBS kin wannan, MBS kin wannan, uwar shi Baturiya ce, ba Yahudiya ce. Kuke tsammani zai wani ya kare wani musulmi? Da su da Isra'ila accord d'Abraham Trump yayi, wai Trump shine wai ustaz. Wannan mahaukacin Donald Trump, wai accord d'Abraham. Trump ina ruwan shi da addini? Trump kafiri ne fa, sai yan nate iya amfani da Christianity ne saboda agenda kin shi na siyasa, na neman kuɗi na duniya. To yanzu Trump kuɗin ma da yake nema ya kusa zawa ƙarshe, saboda monarchie du Golfe duka za a tada su daga aiki. Duk waɗannan rijiya ta mai, ta gas, duk an bubbuge su. Me yasa yanzu Union European suke so su je Niger? Saboda uranium. Uranium ba wai kaɗai central wannan gashi da suna abin ne yake ba centrale nucléaire iyayin duk wani abu da ka sani. Uranium ana iya yin abin ne, ana iya marcher kin train da shi, ana iya marcher kin duk wani abu da ka sani. Ba electricity kaɗai ke ba da ba, ana sa shi a cikin train, ana sa shi a cikin wuta, ana sa shi a cikin energy ne uranium. To tun da babu gas, babu petrol, ina ne energy? Uranium. Shi yasa suka ce yanzu suke so su kai ma Niger hari. Union European gaba ɗaya suke so su kama Niger hari. Ina za su ci nasara? Ba wallahi ba su ci nasara. Ko sun kai hari, ba su iya cin nasara a Niger, ba su iya cin nasara insha Allahu. Wannan ƙasashe na AES su za su yi maganin Cote d'Ivoire da ita da Benin, duka za su yi maganin su. Yaƙin su ka yaƙin, amma ba za su ga ƙarshen mu ba bi izinin ta'ala. Yanda Amurka ta yi kaɗan ta ga ƙarshen Iran, to haka su ma waɗannan wawayen da suke tsammani Union European da horon shi su ga ƙarshen AES, wallahi ba za su ga ƙarshen AES ba, ba za su ga ƙarshen AES ba. Da haka yanzu tunda sun ga sabotage ne suke so su yi, yanzu wannan gazoduc transsaharien da za a yi yanzu shine DCP, tunda daman bayan Ramadan aka ce za a wannan kin shi. To yanzu suna so su zo su yi déstabiliser kin wannan Niger dan ka a samu a Algeria ba yarda ba za ta yi. Shi yasa na ce Niger ma da ƙasashen AES dole ne mu zo mu ƙara ƙarfafa alaƙar mu ta défense tare da Algeria, saboda intérêt kin da muke da en commun avec l'Algérie. A sasanta Algeria da Mali. Ba yau nake kiran wannan ba, saboda na ce yau in AES ta samu matsala, Algeria ta samu matsala, saboda Algeria hanya guda ce za a iya cimma Algeria, Ita ce ta ga AES. In aka yi déstabiliser kin AES, to Algeria ma za a iya déstabiliser ƙinta, tunda ita ce grande puissance yanzu in ka ɗauka presque sous régional a nan cikin Sahel kin nan, Algeria. To ina magana da Algerian da yawa, kuma sun san wannan ababen da suke faruwa, kuma su ma a kafafansu suna maganganun wannan. To kenan gara waɗannan ƙasashe na AES su zamna a sha ruwan sanyi, Mali da Algeria, a zo a zamna a tantamna, saboda a ƙara ƙarfafa accord alliance tsakanin AES da Algeria zai taimaka mu contre l'Union européenne et la France wallahi. Kuma Rasha allié kin Algeria ce, allié kin AES ce, za ta ji daɗin aiki da waɗannan ƙasashe in sun gamu da Algeria. Rasha za ta samu ƙarfin gwiwa na fatattaka waɗannan mutane, har na Najeriya duka zan fatattake su in dai Algeria ta shigo, wallahi sun matallahi. Wannan shine c'est une stratégie abin da nake gai, ku gane. Saboda wannan gazoduc kin yanzu su ma Amurka ba za su so shi ba. Saboda mi? Amurka tun da yanzu babu gas kin Qatar, babu gas kin abin ne gashi da suna na Qatar, kuma na Rasha ma hakan gade ne, ba su so Rasha ta riƙa sai da ma Europe. Europe n'a pas le choix, suna faɗa da Rasha, amma ba yanda za su yi da su mutu cikin sanyi, za su yi gas kin Rasha. Na Amurka tsada gare shi, gaz schiste tsada gare shi. To Amurka ko tana so ta ci gaba da saida ma wannan Turai gaz schiste. To su kuma yanzu a cikin Tura ai ba duka ba ne Union Européenne, akwai Spain da Italy suna cikin wannan accord kin na gazoduc kin nan transsaharian da za a yi, amma su ba za su yarda ba su ma su shiga cikin abin Union Européenne. A nan Union Européenne kin za ta dare ita ma, ku bari ku gani. Saboda su ma Italy za su ga cutar su za a yi in wannan gas kin namu aka kawo mishi matsala, tunda Italy da Spain da Algeria da wannan duka akwai accord da aka yi sun yi bisa kan gazoduc transsaharian. Kun ga anan ma su ma 'yan Turawa sai sun samu matsala, majalisar Turai za ta wargatse a nan insha Allah, muna ta addu'a. To amma yanzu wannan kamar accord tsakanin, kamar a ce de défense tsakanin Algeria da ita da ƙasashen AES, in dai son samu ne, ni ina fatan a ce sun je sun yi wannan tsakaninsu. In sun yi wannan, wallahi zai taimaka ma ƙasashen AES da Algeria, saboda yanzu an yi déstabiliser kin Libya, ga Sudan an yi déstabiliser ƙinta, yanzu Egypt ga ta nan manahuka ce, ita ma tana taimaka ma Amurka da Egypt da wannan gata da suna Turki. Turki ma ba ta da tabbas, Erdogan ma kawai babatun banza ne yake yi, il a ses calculs can de l'autre côté, amma har da shi ana iya ana utiliser espace kin Turki a je a kai ma Iran hari ko a nemi renseignement, saboda Turki tana cikin NATO. Ku gane da wannan, musulmi ne, 'yan uwanmu ne, amma wannan analyse nake ta siyasa, ku gane. Duk da Turki suna sai da mu drone ƙasashen AES, amma a bisa kan wannan yaƙi da ake yi na Iran da Isra'ila, normalement Turki ya kamata a ce sun taimaka ma Iran, amma kash, tare da Amurka suke, tare da Isra'ila suke. Wannan abin da ke faruwa siyasa ta duniya kenan. Tunda wani baya gane ya ce a wannan allié kinmu ne, eh, allié kinmu ne, mu akwai tahiyar da muke da su, amma abin da suke a can can da su da Iran daga baya ils vont payer les pots cassés. Ba za su ci nasara ba. Iran ita za ta ci nasara. Duniyar musulmi a yanzu ba wata wadda take taimaka ma musulunci kamar Iran, ba wata wadda take cara a sunan musulunci sai Iran. Kada Iran kamar wani rauni ne ga addininmu na musulunci, ku gane. Babu wani zancen aƙida a nan. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba Iran nasara, Allah ba Iran sa'a, kuma Allah zai ba Iran sa'a. Wannan aya ce ta Allah, ku gane. Ba ni da fargaba a game da shi. Iran za ta ci wuya, za ta ci wuya sosai, amma alƙawali ne na Allah bai tashi. Walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ya ɗauki alƙawali ba zai ɗora kafirai saman mummunai ba. A yanzu a duniyar musulunci wata ƙasa ce super power ta musulmi? Iran ce, kaki ko kaso. Wani zancen aƙida ka can ka je ka riƙe abinka. To diya an wawanta su da wannan, an wawanta kwakwalansu, malaman su ba su san kamai ba, sun tayi Laraba sun sa musu aƙida ta raba kan al'umma. Yanzu gashi Afirka, ku diba abin da ke faruwa Najeriya, ana kashe mutane. Duk profesan da gare su da dokutan da gare su sun gane abin da ke faruwa Najeriya. To ina ilimin yake? Ana kashe al'umma ku. Sun sa mutane kawai a cikin masallaci an rufe su, ana ta kwankwada musu aƙida ta gaba, ta wane ne, ta makabala, ta shirme iri-iri wanda bayya ci da al'umma su gaba. Abinda Najeriya ta samu kanta, duk Afirka ba inda ya kai malamai kamar Najeriya, amma ba inda ya kai tashin hankali da bala'i da zub da jini kamar Najeriya. In malaman suna bin sunnan manzon Allah, haka za ta faru gare su? In ana bin Allah yanda ya dace, Allah zai jarabce su da haka? To ku je kuma kanku karatun ta nutsu, malaman Najeriya da shugabanninku wanda kuka je kuka sai da ƙasar ku ana kisa, ko ka Amurka kisa sai karuwa. Na gaya muku, Amurka sun zo kisa sai ya linki linkin balinkin za su taimaka ma Boko Haram. In ba ku yi hankali ba, wataran yanda asiri dan ta'adda na Alka'ida zo iko asiri, in ba ku yi hankali, dan Boko Haram, tunda kirkirar Amurka ne, zai zo ikon Najeriya. Ku zamuna nan, ku je ku yi ta wani muƙabala ku kuna waye waye Saudi Arabia, waye kuna kare ta. Saudi Arabia su ne suka kirkiro muku yan Boko Haram, da su da Amurka. Duk aƙidin su ne. Ku zamuna nan, wanda ba su sani ba, to ku zamuna ku yi ta bin fatawa ta malamanku. Allah sa ku wanye lahiya, kuma wallahi ba za ku wanye lahiya ba, billahi lazi. Eh, in dai Laraba nan kuka bi da aƙidun wannan da kuka kako, hal abada ba za ku ci gaba ba. Ku zamana nan. Allah kiyaye Najeriya. Mu kawai abin da za mu muku addu'a, mun yi ta yi, kuma Allah ya kawo muku sauƙi. Dan haka mu dai Niger, wannan tashin hankali, wannan wani mun yi tashin hankali, kuma malamanmu na Niger Allah ya sa ba su faɗa cikin wannan abin ba. Wannan abin na Najeriya ba mu yarda ya shigo mu cikin Niger na wani makabala, wani kafiri dan wuta ne, dan wane ne, kaza kaza. Tunda mu ma a Niger wayannan sakarkarin Union European kin wai sun fara cewa a Niger wai ana kuntata ma wai ƙananan addini, wai shine Kirista a Niger. Kiristan Niger ya san da musulmi an taba faɗa? Akwai Kirista a Niger, akwai musulmi. Kun taba ji a Niger an ce an yi faɗa tsakanin Kirista da musulmi? Gida guda zaka shigo, ga wannan Kirista ne, wannan musulmi ne, babu wani faɗa tsakanin mu. Kowa ya je addinin shi, kowa iya ganin kimar kowa. Haka Niger take. Wani izala, wani ɗariƙa ma a Nijar babu faɗa tsakanin mu. Kowa mai ɗariƙa je, mai izala je, mai shi'a je, wanda ya ce babu ruwan shi zai addinin shi na gargajiya yi. Sai mi? La ikraha fi din. Ba wanda ya tilasta kai ce sai ka je ka bi wani aƙida ta wani. Addinin musulunci abu ne mai sauƙi. To siyasa ta Laraba ta sa duk suka rarraba mu kai na al'umma. To amma iri-irin mu wanda suke bakin gwalgwado sun yi shubura a cikin addini, za su janyo hankali, kuma fatawar mu da muke tana tasiri, mutane suna ɗauka, masu basira, masu ilimi. Ko malamin ne in ya ji aka janyo mishi abubuwa zai yi kim ya gane a an ɓadda shi. To akwai diya daga cikin malaman nasu wanda suka yi ƙasashen Laraba, daga ƙasa suke kiran mu su ce a wallahi suna neman wannan kaza kaza, a ba su fatawa. To ku je ku gyara. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. To da haka wannan shine. To yanzu dai Donald Trump a tweet kin shi yayi tweet, ya je ya ce a wane ne yan NATO iya musu hannunka mai sanda, iya musu barazana. Eh, ya ce NATO without USA is nothing. Ya ce ita NATO in babu USA, in ba babu Amurka, ya ce is a paper tiger. Ya ce wai wannan ne tiger ne na paper kwa, kamar c'est le tigre à papier kwa. To ai there is no a tiger paper like America. America say that they will destroy Iran within 48 hours. Now it's like almost one month. Now sun ce za su je su wipe up kin Iran. Ya ce all hell will break loose. Mahaukacin banza Donald Trump. Yanzu gashi nan all hell is breaking loose, is breaking loose on Donald Trump. Chai, all hell will break loose on Iran. So now what we are witnessing is all hell is breaking loose on Donald Trump. Now yanzu Donald Trump gashi nan ya rasa kwana, sai maholkin Ayatullahi yake, ya rasa yadda zai yi. Iran duk wanda za ku kashe za su kashe, su kashe Ayatollah, su kashe Ali Larijani da sauransu, wannan ba zai tsaye da Iran saboda Iran aƙida gare su. To yanzu Iran tana nan tana ta tada aiki, duk wata base militaire American ta ƙare. Kuma Amurka yanzu da ita da Isra'ila sun je wai sun kai ƙara wai a gata da suna Majalisar Ɗinkin Duniya. Su da suka ce babu ruwansu da Majalisar Ɗinkin Duniya. Donald Trump da ya ce babu ruwan shi da Majalisar Ɗinkin Duniya, ya je wai yayi gashi da suna menene ake cewa Council of Peace ko menene, ya je yayi wani Majalisar Ɗinkin Duniya nashi. Eh, to wannan council kin nashi da ya of peace, eh, yanzu 'yan ƙasashe da ya ɗauko sa, yanzu ya bar Council of Peace kin nashi ya koma kuma ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo, a zo a ce ma Iran a ɗaga ta wuta. Aiwa Iran ta ce ƙarya ce. Yanzu ya ce zai tura troop on the ground, zai tura sojoji na ƙasa ko 2,000. Yau in ya kai su, iya kai su ne kabarin su ne kawai zai kai su. Eh, Iran kashe su za ta yi, babu wani tantama, ba wanda ya isa ya buɗe Strait of Hormuz. Kuma yanzu Iran ta mai da Strait of Hormuz, yanzu ta commercialize kin shi, ta samu hannun jari. Yanzu kuma ta ce duk mai so bi ta nan sai ya biya kuɗi na Wuhan, kuɗin China kenan. Ta sa China ciki, daman China tana ciki, Rasha tana ciki, ko da bata fito ba. A lokacin da Amurka ta ce tunda yanzu Amurka da ita da Isra'ila ba su iya ma Iran in dai wannan guerre conventionnelle ne za a yi, in dai ba arme nucléaire za su yi utiliser ba. Suna cewa su yi utiliser kin arme nucléaire, a lokacin Rasha za ta shigo ita ma ce to ita ma in suka ɗauki arme nucléaire za ta ba Iran arme nucléaire, ko Pakistan ta bata. Dan haka kenan zancen nuclear war sai dai duka duniya kowa a ƙona shi. Taw kuma suna wannan Iran a yanzu hakan ga suna cikin threshold na nuclear arm kenan, within weeks suna iya su hahaɗa ta, shikenan kawai sun yi suma arme nucléaire. Isra'ila tana jefa ma Iran, Iran ma za ta jefa musu, ba wani abu. Kuma yanzu Iran ta kai ma Gashi da suna nuclear plant kin Isra'ila, ina gani hari Dimona nuclear plant, inda centrale nucléaire ta Dimona ta Isra'ila, Iran ta je ta ɗan buge shi, bata wannan kin shi ba dai, ta je ta gwada musu dai daga sun ce za su yi wani abu za su kona gurin. Voilà. Ta yanzu gashi nan Kuwait ta bugi gidan mai na gas da gas na Kuwait. Saudi Arabia ta sha bama bamai kwanan nan, sai yalla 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 gudu suke. Sun je Amurka sun saida musu makamai, ba su iya halba su ba, sai cin tuwo da rawa. Wai su ne sunna su ce yanzu malamai diya suke bi sunna Saudi Arabia mamalakatu. Wannan ba ƙasar musulunci bace, mun ga muku ba yau ba. Aha, kai dai baka san Larabawa. Yanzu diya ai sun gane abin da muke hudi. Addinin musulunci daban, Laraba daban. Larabawan ba su ba suka kori manzon Allah daga Makka, ko ba su bane? A ko Yahuda suka kore shi? Afirka, Allah ka samu dace. At-takbir to, Allahu akbar. To donc voilà, wannan munafukan ƙasashe ga sunan, su Turki, su Egypt, su Jordan, suna kama ma Amurka, amma duka Iran ta maganin su. Ai akwai base su da take can Turki ma, Iran da ta buge su. Kuma les Turcs, ils sont vraiment fâchés contre Erdogan. Da yawa Turkawa waɗanda suke son addini suna nan suna Allah wada ga abin da Erdogan yake. Ba shi bane a da ake cewa an aka taɓa Baitul Maqdis waye ita ce red line, waye c'est la ligne rouge, waye sai baki sai rhétorique. Ana so mutum na gaske a ga action, ba wani rhétorique na banza da wuhi ba. To Allah ya taimaka mu. Don haka wannan shine, in suka ce za su yi utiliser kin nukes contre l'Iran, a shine ai aka tambayi akwai wani professor Muhammad Marandi, wanda c'est un Iranien, wanda c'est un professeur à l'université de Tehran, kuma a kowane lokaci ana gayyata shi bisa kan plateau plateau iya bada analyse géopolitique a game da abin da ke faruwa a duniya. Ya waɗi, aka ce baka tsoro yanzu Isra'ila ko Amurka su yi utiliser kin nukes? Sai ce in sun yi utiliser, ce ba damuwa, dama ai mun gaya ma duniya ils sont evil quoi, mutane ne waɗanda iblisai ne, shedannu ne. Yace suna iya yin wannan kin me in suka yi wannan ba za su yi tsammani za su sha da daɗi ba. Su gane in suka yi shi sun buɗe hanya, kowace ƙasa za ta iya yin nuclear, tunda yanzu ga wannan intelligence artificielle kin nan, AI kin nan, ça serait facile pour les autres pays de faire donc une arme nucléaire. Haka ya gaya musu. Don kenan duniya tana cikin wani yanayi. Da yawa analyst kamar irin su gashi da suna Jeffrey Sachs, wanda Jeffrey Sachs babban analyst ne nan ga American, wanda a même temps kuma hallo shi conseiller ne auprès des Nations Unies, ya faɗi ya ce tuni ma an fara yaƙin duniya na uku. Yanzu ga su Colonel Douglas McGregor, ga su Scott Ritter, ga su nan dai su Larry Johnson, wanda yake c'est un ancien agent de la CIA, duka sun ce Amurka da Isra'ila sun ji kumya a gaban duniya, kuma c'est la fin de l'empire américain. Yanda na faɗi na ce Donald Trump, il va anticiper donc la dédollarisation et la fin de l'empire américain. Abin da ke faruwa ne tun da aka zaɓi Donald Trump, abin da na faɗi kenan, empire américain ya zo ƙarshe. Daga an kare yaƙi ba za su ci Iran ba, Iran ta ci yaƙi tuni, c'est fini. L'invincibilité des États-Unis ta ɓace, cewa Amurka ba wanda zai iya ka ƙarshen ta, ta ƙare da ita da Isra'ila. Ha, deux superpuissances contre l'Iran et l'Iran est en train de résister. C'est quoi la victoire iranienne? C'est de résister. La victoire américaine et israélienne, c'est de défaite. Su yi wannan, su yi détruire kin Iran, su yi defeating kin Iran, su yi regime change. Ils n'ont pas pu. Kenan ils ont échoué. Qui a gagné? C'est l'Iran qui est en train de gagner et l'Iran va gagner cette guerre-là, Inch'Allah. Mais za su ma Iran balshe da yawa, mais Iran za ta ci wannan yaƙi. Saboda aya ce ta Allah, walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Wannan mai analyse géopolitique ba zai gane wannan ba. To ni da na gane wannan, na san ba za su ga ƙarshen Iran ba. Na yi imani da Qur'ani, na yi imani da Allah. Iran ita kaɗai ce yanzu take amsa sunan jamhuriyar musulunci a kakaf duniyar musulmi. Kake tsammani Allah ya kumyatar da su? Ba zai taɓa yiwuwa. To ƙasashen musulmi, mu ɗauki darasi daga Iran. Duk ƙasar musulmi wadda take so ta tsaya da ƙafarta, ta ɗauki darasi na Iran, ta bar duk wata aƙida ta Turawa. In tana so ta ci galaba, ta haɗa kan 'yan ƙasarta. Iran yau ana kashe 'yan Iran suna hutuwa saboda addini ne suka cakuɗa da siyasarsu. Amma duk wani abu da baka sa addini a ciki ba bai tasiri. Ku gane. To Allah ka sa mu dace. Don haka Amurka tana shan kashi a hannun Iran. Wannan babban bateau na yaƙi na Amurka wanda yake shine Gerald Ford, wanda Iran ta buge shi, ya samu rauni, ya yi demi-tour, ya koma, ya zo buɗe Strait of Hormuz, ya koma. Wannan sakaran Macron ya je wai zai tura wani bateau kinsu guda da gari su, da babban bateau shine wai Charles de Gaulle. Da ya wannan, Iran ta ce in ka saki ka zo za mu yi nuke kinka. Yayi baya.
Yanzu duka ƙasashen Turawa sun ce ba za su shiga ba, ba yaƙin su ba ne, tunda Donald Trump da zai shiga yaƙi bai shawarce su ba. Shi ba iya tsammani ba iya da ƙarfi, ya ce to sun gani. A tweet kin shi ko X kin shi ya ce "Without NATO", ya ce in ba da NATO ba, ya ce in ba da ESP, in ba da Amurka bai ce NATO ce is a gashi da suna a paper tiger. Ya ce in babu Amurka, ya ce paper tiger ne, gashi da suna NATO. To Amurka ke da kace karhi gare ki, kin yi karhi Iran har da ke da Isra'ila. To gaskiya an yi kumya. Ya ce musu kuma hallo the NATO, the European countries are cowards. Ya ce su c'est des lâches, les a traités de lâches, cowards. Donald Trump ya ce eh, ya ce and we will remember. Ya ce za suna tuna da abin da Europe ta musu, ba za ta taɓa manciya sai sun rama. Donald Trump kuma mutum ne wanda bai manciya. Wannan iya da kyau tsakanin Donald Trump da shi da Union European da sauransu su yi ta faɗa. Ina son wannan, Allah ya ƙara kwatsa kansu su yi ta faɗa. Eh, abin da muke fata mun kuma mu samu inda za mu dan sarara mu sha iska. Yanzu gashi Donald Trump ya tsine musu, ya tsine ma ƙasashen Turawa, ya tsine ma Union European, ya ce "You are cowards and we will remember." Donald J. Trump sakare. To abin da ya rubuta kenan a cikin wannan kinshi na X. Dan haka zan dakata daga nan. Abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Dan haka 'yan Niger, mobilisation générale, Allah ya taimake mu. Kuma lalle jarabawa tana gaban mu, za mu yi ta ganin jarabawa, za mu yi ta ganin jaraba, tunda mun ce incin kai muke so, dole sai an yi haƙuri, kuma za a rasa rayuka daga cikin 'yan uwanmu, amma insha Allah daga ƙarshe mu za mu ci nasara. Abinda Union European suke nema gare mu da horon shi, insha Allah ba za su ci nasara ba. Duk tentative da za su yi, insha Allah ça va échouer. Wannan ku rubuta ku ajiye. Imani na da Allah ya sa na gaya muku haka. Ba abin da zai samu ƙasar mu, ba abin da zai samu magabatan mu, ba abin da zai samu shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani sai alheri. Za mu ga jarabawa, amma za mu ci. Mu yi haƙuri, mu haɗa kanmu, mobilisation générale. Kowane ɗan Nijar ya san sojin ƙasa ne, sojin kariyar ƙasa ne. Ɗan Nijar, mu guji duk wani abu wanda ba abin da zai sa ƙasar mu ta ci gaba ba ne. Rabuwar kai ba ta da kyau, ƙabilanci ba ya da kyau. Mu haɗa kanmu, mu ma magabatan mu biyayya, mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ka mu kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu. To a nan zan dakata. Aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.